To fa, wannan kamar mai fiɗa ko kuma mai tiyata. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana ASN Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. To, kamar yadda kuke gani, wannan tirela ce da Allah ya ba ma jami'anmu nasarar cafke ta bayan yunƙurin shigowa da tabar wiwi buhu-buhu cikin wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Bayan takurawa da matsawa da jami'anmu suka yi a nan jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Kwamanda Ɗahiru Yahaya Lawal, na ganin cewa duk wata hanya da ake bi a shigo da wannan miyagun ƙwayoyi jihar Kano an daƙile ta, an tare wannan hanya, an ƙara ƙaifi da ƙaimi, an ƙara jami'ai don ganin hakan bai faru ba. Waɗannan miyagun mutane sun yi ta neman mafita, kasancewar babban hanyar shigowa wannan jiha ta gadar Tamburawa, wato shingen bincikenmu da yake Kwanar Dawaki, har ana tunanin cewa jami'anmu suna asiri ko kuma amfani da wankin ido don ganin miyagun ƙwayoyi. Wannan shi ya tilasta wa waɗannan miyagun mutane neman mafita. Sai suka yi ƙoƙarin canza hanya, suka guje ma wannan hanya ta Kwanar Dawaki, suka yanke suka bi ta wata hanya don shigowa cikin jihar Kano. Sai dai kuma hakan bai yi nasara ba, kamar yadda Bahaushe yake cewa, barewa ki ƙara gudunki, a hannun mai dawa kike, kuma kifi yana ganin ka mai jar koma. Allah ya ba mu nasarar cafke waɗannan mutane da buhuhunan tabar wiwi sama da buhu 8 bayan sun yi ratse ko kuma sun yanke wa wannan hanya ta gadar Tamburawa da yunƙurin shigowa da waɗannan abubuwa wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Sun yi ƙoƙarin ɓoye waɗannan miyagun ƙwayoyi ko kuma wannan tabar wiwi a cikin dusar katako. Sun yi haka ne saboda su ɓadda kama ma jami'anmu, to amma Allah bai ba su nasara ba da addu'o'inku da kuma jajircewar a wannan jami'ai namu. A madadin babban jami'in wannan hukuma a nan Kano, Kwamanda Ɗahiru Yahaya Lawal, muna sake kira da a ci gaba da ba mu haɗin kai, a ci gaba da ba mu bayanan sirri, a ci gaba da ba mu goyon baya don ganin mun gudu tare mun tsira tare, don ganin cewa waɗannan miyagun mutane da suke so su lalata mana a matasanmu ba su ci nasara ba, mun kuma gurfanar da su a gaban kotu domin su girbi abin da suka shuka. Jama'a, assalamu alaikum.